Yinka mutum ni'ima ce, yinka musulmi ni'ima ce, yinka namiji ko mace ko baki ko fari ko dogo ko gajere ko mummuna ko kyakkyawa ni'ima ce. Yinka a cikin kabila kaza ni'ima ce. Yinka a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ni'ima ce. Baka lafiya ni'ima ce. Ka gane Allah ne abin bauta, ba a masa shirka, ni'ima ce. Ka gane sunnan manzon Allah ce mafita, ni'ima ce. Ka gane shirka illa ce, ka guje ta, ni'ima ce. Ka gane sunna wato abu ne mai kyau, ni'ima ce. Ka gane biɗa na halakarwa, ni'ima ce. Ka gane wannan babanka ne, shi ya haife ka, ka kyautata masa. Wannan babaka ce, ka kyautata mata. Wannan ƴaƴanka ne, ka kai su makaranta, ka ba su ilimi. Wannan matarka ce, ka ba ta haƙƙinta. Wannan ɗan uwanka ne, kai haƙƙin zumunta da shi. Wannan musulmi ne, ka ba shi haƙƙin musulmi. Wannan ba musulmi bane, ka kyautata masa. Wannan dabba ce, akwai haƙƙinta. Ka zauna da kowa lafiya. Wannan shi ma babban ni'ima ce. Da haka ni'imomin ba za su kirgu ba. Da haka hatta kafirai sun samu ni'imomin Allah ta'ala da ya ce alan nasi, sai dai.